Ƙasar Algeria ta gwangwaje ƙasar Jamhuriyar Nijar da jiragen yaƙi kimanin guda huɗu a ranar yau 9 ga watan 8 shekarar 2026. Labarin da ya ɗauki hankalin mutane a kafofin yada labarai, yadda ƙasar ta Algeria ta gwangwaje makociyarta kuma sabuwar aminiyarta da sababbin kayayyakin aikin jami'an tsaro wanda suke da amfani ta ɓangarori daban-daban, wanda za su ƙara ƙarfin tawagar jami'an tsaro ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma tambaya a nan shine, wasu irin jirage ne kuma wasu irin tasiri hakan zai ga tawagar jami'an tsaron ƙasar Nijar, musamman a yanzu lokacin da ƙasar take matuƙar buƙatar kayayyakin aiki domin ci gaba da fatattaka ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ake yaƙin ba dare ba rana a cikin ƙasar? Ga amsa. Bisa bayanan da ma'aikatar tsaro ta ƙasa, jirage guda huɗu masu saukar angulu su ne ta tura ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin tallafa ma ƙasar a wannan yanayi na yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ƙasar take yi da kuma ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ɓangarorin guda biyu. A yanda bayanan suka hoto mana, jirage guda biyu su ne masu nau'ika na ME Bentcat V, guda biyu daga ciki kuma su ne wato ME Sansuwa Ons guda biyu a wannan taimako ko kayan da ƙasar ta Algeria ta tura ƙasar ta Nijar. A cikin kayayyakin da ƙasar ta Algeria ta tura Jamhuriyar Nijar ba su takaita kawai ga jirage guda huɗu ba, sun haɗa da harsashe wato munition da wasu kayayyaki daban-daban wanda ƙasar za ta iya amfanuwa da su wajen ci gaba da ƙara ƙarfin tawagar jami'an tsaro a cikin ƙasar. A cikin bayanan da aka samu, an bayyana cewa akwai kayayyakin gyara da kuma kayayyakin tallafi da kula da jirage da sauran abubuwa na logistic. Wannan yana nuni da cewa kayayyaki ne daban-daban a ɓangarorin tsaro da kuma taimaka wajen tabbatar da inganci na kayayyakin jirage. Duk da cewa jiragen ba sababbin nau'ika ba ne ba wanda aka tura a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, amma kayayyaki ne wanda za su yi tasiri da ƙara ƙarfin tawagar jami'an tsaro, musamman ma a yankuna daban-daban wanda ƙasar take ci gaba da ƙara ƙarfi wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wani abu ba zai tsaya kawai a matsayin tallafi ba, abu ne wanda ya kamata a kalle shi ta ɓangarori daban-daban, musamman yadda ƙasashen guda biyu suka lashe takobin inganta alaƙar su ta kowane fanni da kuma yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman a iyakokin ƙasashen guda biyu, da fatattakar masu fataucin miyagun ƙwayoyi da wasu wanda suke da matuƙar laifi a cikin ƙasashen guda biyu. A ɓangaren ƙasa Algeria ta sha alwashin ba da duk cikakken goyon bayan da ƙasar Nijar take da buƙata. Haka zalika ita ma Nijar ta yi na'am kan cewa za su inganta alaƙa su ta kowane fanni domin cin moriya da albarkacin maƙotakar da yake akwai tsakankanin ƙasashen da watsi da kowane irin rikici na diplomasiya tsakanin. Wannan kayayyaki da ƙasar Algeria ta tura ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kana nunawa a bayyane kan cewa alaƙar da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu ta yi ƙarfin a kira ta da alaƙa kawai. Wato abu ne wanda ba kasafai aka ci ga ganin shi a wannan ƙarni ba. A lokacin da ake bayar da tallafin kayayyakin ko lokacin da jami'an tsaron ƙasar Nijar suke amsar tallafin daga takwarorinsu na ƙasar Algeria, an ga suna tattaunawa kamar yadda wasu hotuna suka tabbatar, kamar wato lokacin da suke bayar da tallafin, kuma akwai alamu kan cewa ɓangaren tsaro ma alaƙar tana ci gaba da inganta, ba kawai a ɓangaren diplomasiya ba. A taƙaice dai za mu iya cewa alaƙa da ƙasar Algeria da Nijar ta kai wani ƙololuwar mataki wanda a ƙasashen Afirka ba wato mawuyacin abu ne a samu wasu ƙasashe wanda suke da kyakkyawar fahimtar juna tsakankaninsu, duk da cewa akwai bambance-bambancen al'adu, amma an yi watsi da shi, an ɗauko maƙwataka da kuma ci gaban da ya kamata ƙasashen guda biyu su fuskanta domin cin moriyar junansu. A ɓangaren tawaga ko dakarun ƙasar Jamhuriyar Nijar, wannan zai ƙara ƙarfi da haɓaka ƙwarewar jami'an tsaron a ɓangarori daban-daban, duba da yadda ƙasar take da faɗi da kuma yawan al'umma, har ma da buƙata na jirage domin isar da wato isar da jami'ai ko tawagogi daga wasu kwamfanya zuwa wasu kwamfanya. Haka zalika wannan zai ƙara taimakawa da inganta ɓangaren zirga-zirga da kai agajin gaggawa a kan batu ko al'amari wanda ya shafi na tsaro da wanda jami'an tsaro suke gudanarwa. Wannan babban abu ne kuma abu ne wanda ya kamata mu dibe shi ta wasu hikimomi ko ɓangarori daban-daban, domin wannan abu ne wanda ya kamata a jinjina ma ƙasashen guda biyu da kuma shugabannin ƙasashen wanda suka ɗauki alƙawari na ganin cewa sun kawar da kowane irin rikici da rashin fahimta, sun rungumi zaman lafiya da kyautata alaƙar juna domin cin moriya da ciyar da ƙasashen gaba a wannan yanayi ko wannan ƙarni da muke ciki na kowa ya ceci kanshi. Shin ko ana ku fahimtar wannan haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin guda biyu wani irin tasiri zai ga ci gaba da kuma yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, har ma da ƙarin ƙarfin tawaga na jami'an tsaro a ƙasashen guda biyu? Ku bayyana mana a cikin komantar irin tasirin da kuke ga hakan zai da kuma irin taimakon da zai kawo ma al'ummomin ƙasashen guda biyu a wannan lokacin.
Idan muka dawo batunmu na ƙarshe kuma, za mu diba yadda aka gudanar da jana'iza na wasu daga cikin jami'an tsaro kimanin 17 wanda suke daga cikin motoci guda biyu wanda suka yi hatsari a ranar Juma'a da ta gabata, wanda ya yi sanadiyar kwanta dama na wasu matasa ko sababbin jami'an tsaro kimanin 17 daga cikin mutum 21 wanda suka kwanta dama a hatsarin motocin bas wanda aka yi a ranar Juma'a da ta gabata. Gwamnan jihar Maradi da minista da wasu daga cikin wato tawagogi, musamman ministoci na gwamnatin CNSP, sun halarci inda aka gudanar da jana'izozi da addu'o'i da bisne wanda Allah ya sa suka kwanta dama a wannan hatsari da aka yi. Da fata da addu'a na Allah ya sanya sun huta, kwanciya da zaman hutu a gare su. Muna amfani da wannan damar wajen isar da saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da gwamnati da ma ƙasa ga baki ɗaya akan rishi na wasu daga cikin matasan jami'an tsaro wanda suke kan hanyar su na zuwa babban birnin ƙasar bayan kammala horonsu kamar yadda aka bayyana. Wato al'amarin wannan yana daga cikin abu mai taɓa zuciya da raɗaɗi, duk da cewa Allah da ya ƙaddara musu haka ko ya ɗauke su ya fi musansu. Daga cikin motocin da suke ƙoƙarin tahiya jihar Niamey, wato wasu sun gama, wato akwai jami'an tsaro ko wata tawaga na jami'an tsaro wanda suka kammala ɗaukar horonsu daga sansanin ɗaukar horo na Aranguza, inda suke ƙoƙarin tahiya babban birnin ƙasar lokacin da za a yi musu wasu ababe wanda suke daga cikin tsare-tsaren jami'an tsaro, wato ƙara kwana ko kuma wato cikar sa'i, wanda Allah ya sanya a kan hanya wato ajalinsu yake. Wanda Allah ya sanya suka kwanta dama, insha Allahu kwanciya za ta zama hutu a gare su, wanda kuma suka ji ciwo, muna fata Allah ya ba su lafiya ya ƙarfafa kafaɗinsu. Haka zalika muna isar da saƙon ta'aziyya ga al'ummar ƙasa ga baki ɗaya, domin wannan rishi ba rishi ba ne kawai wanda ya takaita ga iyalansu ko iyayensu ba, rishi ne na ƙasa ga baki ɗaya. Jami'i ma'aikacin ƙasa ne, kuma duk wanda yake aikin kare ƙasa wato ahali ne na duk al'ummar ƙasa. Saboda haka 'yan uwa da amina arziki, mu sanya wannan bayan Allah a cikin addu'a, Allah ya amshi shahadarsu.